Sai wannan shi kuma yake cewa malam shi ne yake zaune a gidan wasu attajirai, to sai ya kasance yana karanta musu, yana musu limanci kullum, kuma da rana yana karanta musu Alkur'ani izu 20, wato kwana 3 yake yin sauka, kuma suna ba shi 3,000 a wata. Shine ke tambaya malam ya hukuncin hakan da yake yi.
To yi musu sallah dai wannan abu ne mai kyau, ya ja su sallah, ya zama limamin su yana da Qur'ani, wannan abu ne mai kyau. Amma zanto yana musu kwangilar karatun Alkur'ani, shi karatun Alkur'ani ibada ce, ibada ce wacce mutum zai yi da kansa ya samu ladanta. Kai da za ka ɗau Alkur'ani ka karanta don Allah, to sai Allah ya baka lada na wannan karatun da kai, kowane harafi kana da lada, wannan ladan kuma za a ninka maka shi gida 10. To wannan kai da ka karanta kuma don Allah. Amma ya zato ka karanta ba don Allah ba, ka karanta don ana biyan ka, inda a ce za su daina biyan ka, to wannan karatun za ka daina yi. To kaga wannan karatun babu ikhlasi a cikinsa. Abinda duk ibadar da ta zama babu ikhlasi a cikinta ba ta karɓuwa gurin Allah, Allah baya karɓar ta. Inda kai nan zai bar maka kayarka, inda ya ce taraktuhu wa amala, zan bar masa, zan bar shi shi da aikinsa. Nan Allah zai bar maka karatun ba zai karɓa ba, kuma ka zanto mai laifi a wajensa. Sannan su kuma tunda ba su suka yi ibadar ba tun farko, ko da ma ta yiwu tunda ba tasu bace, ba maganar kuma su samu wani lada ko ta goma shi a kanta, tunda kai ba su suka yi ba. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. To kai din ma da kai an ce bata yi ba. Idan har za ka yi ibada, za ka karanta Alkur'ani, ka karanta shi da ikhlasi, ka yi shi don Allah domin samun lada da kusanci da Allah subhanahu wata'ala, ka gama, kana da damar ka roki Allah ko bukatunka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a hadisin Imran ibn Husayn da Imam Tirmidhi ya rawaito shi, yana cewa iqra'ul Qur'an was'alu Allah bihi fa innahu ya'ti qaumun yaqra'una al-Qur'an thumma yas'aluna bihi an-nas. Ku karanta Alqur'ani ku roki Allah da shi. Wato ka karanta Alqur'ani kai addu'a ka roki Allah ya hore maka bukatunka, ya raba ka da damuwarka. Za a samu wasu mutane za su riƙa karanta Alqur'ani amma suna kuma roƙon mutane da shi, wato su karanta Qur'ani su ce a basu. To kaga kai sai ka shiga cikin kashi na biyu, kana roƙo, kana karanta dan ana biyan ka. Saboda haka inda zaka karanta Alqur'ani dan Allah, kana dama kai addu'a duk da kake da buƙata, kai tawassuli da karatunka da kai, Allah ya biya maka bukatarka. Saboda haka wannan abu da kake ba daidai bane, su ba kuma aikin banza suke yi, wannan kuɗin suke baka barna kuɗi kawai suke yi. Allah na iya jarrabar su ya su ga wani abu na biyan buƙata su zaci cewa wannan abin da suka sa ne ake yi musu, wanda kuma wanda ya zama ta lalace Ubangiji yake musu, ran da zai kama su kuma abin ba zai musu daɗi ba. Saboda haka abi hanyar da ta dace wajen roƙon Allah, abi hanyar da ta dace wajen gabatar da addu'a da roƙo wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah dai subhanahu wata'ala ya buɗe ƙofarsa ga kowa da kowa cikin bayinsa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce kusa nake. Fa inni qarib, kusa nake, bai ma ce fa qul ba, ce fa inni qarib, kusa nake. Wato ba yau da tazara ta karɓar addu'a tsakanin bawa da ubangijinsa, matuƙar dai Allah subhanahu wata'ala ya roƙa da zuciya guda ɗaya. Saboda haka mu bi hanyar da shari'a ta shimfiɗa mana, ga hanyoyi da yawa na roƙon Allah. Ba laifi ka ce wani ya taya ka da roƙon Allah a cikin buƙatar ka, amma wannan ba shi yake nuna kan cewa kai ba za ka yi ba. Ka yi addu'a kuma wani shi mai maka addu'a, amma ba ta irin wannan hanyar ba ka ce za ka biya kuɗi a yi maka addu'a. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Ita addu'a ba a sayan ta, addu'a ibada ce. Annabi ya faɗi haka, ya ce addu'a huwa ibada, ya ce addu'a ibada ce. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ce ku roƙe ni in an samu ku, ku roƙe ni, wato ku yi addu'a sai in an samu ku. Sai ya ce lalle waɗanda suke girman kai su ƙi bautata za su shiga jahannama suna kaskantattu. Malamai ce to kun ga ashe addu'a ibada ce, shi yasa Allah ya ci ƙara shi da cewa innal ladzina yastakbiruna an ibadati, wato suke kin addu'a, addu'a kuma ibada ce. Annabi ya faɗa ƙarara ya ce addu'a wa ibada. To kaga addu'a huwa ibada, Ya nuna cewa ana buƙatar ka yi ta da ikhlasi kuma ka yi ta yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, wato a samu ikhlasi kuma a samu muwafaqa ta biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ya kamata mu fahimci wannan, amma mu ɗauka cewa akwai salo-salo daban-daban kuma ta zama sana'a. Wani aikinsa shine shi malamin addu'a ne, da riƙa biyansa kuɗi yana addu'a, ko a ɗauke shi a biya masa umara ya tafi addu'a, ya kwashi wasu a je a yi addu'a a dawo. Wannan ba hanya ba ce da shari'a ta zo da ita ta yin addu'a. Ba laifi ka nemi mutanen kirki su yi maka taya ka addu'a, amma kai ma ka yi addu'a. Ubangiji bai sanya shamaki tsakanin ba wato tsakanin shi da bayinsa ba, hatta wanda ba musulmi ba, hatta kafiri. Alqur'ani ya gaya mana cewa sun yi addu'a Allah ya karɓa. Idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Sun shiga cikin jirgin ruwa, jirgin ruwa ta taso na neman halakar da su, Allah suke roƙo, kuma Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da su, ya tsirar da su. Ashe kaga ko kafiri in yayi ikhlasi, wato ya tsantsanta zuciyarsa ya maida ta ga Allah shi kadai, ya tattara dukkan wani abin da yake ji Allah ne ya fitar da shi daga ransa, ya roƙi Allah, to Allah yana karɓa masa. To bare ko musulmi da imani da Allah ɗaya, ya imani da saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, imani da Alƙur'ani, kaga ashe shi ya fi kusa da Allah ya karɓi addu'arsa. Saboda haka mutane su fahimci haka. Amma waɗanda suke cewa a biya su kuɗi sai addu'a, ba laifi mutum ka yi sadaka ka abin nan, amma ba ya zanto ita addu'ar ce aka biya wa kuɗin ta ba. Wato su malaman addu'a su har ana biyan su, in baka biya su ba su yi maka ba, in ka biya su su yi maka. Kuma Allah ya jarrabi wasu su riƙa ganin wani abu na biyan buƙata wanda kuma wannan jarraba ce. Matsafa ma Ubangiji subhanahu wataala yakan ba su nasara a wani lokaci, amma nasara da take ta banza ba ta kirki ba, domin Allah subhanahu wataala ya ce wala yulhu sahiru haythu ata. Saka amma wani lokaci Ubangiji sai ba su izini, sai ga cewa sun cutar da wani, a riƙa zaton cewa ko abin da suke yi din wani abu ne mai kyau. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin, yace illa bi idnillah. Saboda ka jin cewa ka samu wata biyan buƙata yayin da kai wani abu ba shine ke nuna abin da kai mai kyau ba ne. Akwai jarraba ta Ubangiji, akwai imtihan, akwai ibtila da Allah yake yi wa bayansa, wanda kuma ya fi hatsari ƙwarai da gaske. Gara tun farko ma ka fahimci cewa abin nan ba mai kyau ba ne domin kai ƙoƙarin barinsa. Na'am.